Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummar maza da mata. Wato cin hanci da rashawa ya ƙare a jihar Kano yau, which is corruption ya ƙare a jihar Kano insha Allahu, in ji wato mataimakin gwamnan jihar Kano, Abdulsalam Gwarzo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi once again. Mataimakin gwamnan jihar Kano, wato Abdulsalam Gwarzo, wato sun kaddamar da wani babban gagarumin taro yau a jihar Kano, a yayin da shi ne wato jagoran wannan tafiyan na wannan wato taron da aka yi yau a jihar Kano. Wato Abdulsalam Gwarzo, mataimakin gwamnan jihar Kano, ya yi maganganu kamar haka. Ya ce insha Allahu daga yanzu nan har zuwa gaba maganar cin hanci a jihar Kano an daina ta, an daina wannan harkar cin hanci ko kuma wani abun nan. Sannan kuma ya ce insha Allahu duk mai cin hanci kuwa ya san cewa zai bar aikinsa. Ya ce insha Allahu duk wani maganar cin hanci a jihar Kano kuma wani corruption a jihar Kano, insha Allahu daga yanzun nan babu ita har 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 har. Saboda haka suna roƙon al'umma, don Allah don Annabi, duk wanda yake da tunanin cewa zai dinga cin hanci a jihar Kano ko kuma wani abun nan fatin haka, to tun yanzun nan ya cire wannan lissafin nasa na wato cin hanci a jihar ta Kano mai ɗumbin albarka. Saboda haka al'umma, shawaran wato gwamna, mataimakin gwamnan jihar Kano kenan, wato which is Abdulsalam Gwarzo, wanda ya fito ya gaya ma al'umma wato abin da ya kamata a bi. Bai kamata a ce wato ana ba da cin hanci ma jami'an tsaro ko kuma al'umma kuma masu aikin gwamnati ba, suna taka hakkin mutane. Saboda haka Ubangiji Allah ya shiga mana gaba. Assalamu alaikum.